Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya wallafar Maryam Ahmad Faki. Wani irin murmushi Yaya Faruk yayi wanda na kasa fassara mai murmushin yake nufi. Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba, sai ya ce, "Fatima, ina so ki maimaita abin da kika faɗa min a yanzu." Kai tsaye na ƙara cewa, "Yaya Faruk, ina son ka." Limshe idan sai ya buɗe. Kana yayi yar dariya ya ce, "Yanzu Fatima, tunda kina so na, ya kike so a yi kenan?" Cike da karsashi na ce, "Yaya Faruk, so nake ka amince da ta yin soyayyar da na yi maka, wanda nake fatan ta kai mu ga yin aure. Yaya Faruk, kai ka dace ka zama abokin rayuwata saboda halayenka abun so ne ga dukkan wata ƴa mace." Tunda nake maganar nan, murmushi ya ki bacewa daga fuskar Yaya Faruk, hakan ya sa na ɗauka zai amince da ni ne. Dan na san har yanzu Yaya Faruk yana so na. Abin da na yi masa a baya ne zai sa ya danne sona a cikin zuciyarsa. Lokaci ɗaya kuma na ga Yaya Faruk ɗin ya ɗaure fuskarsa kamar ba shine ya gama sakin murmushi a yanzu ba. Ya ce, "Fatima, kin san abin da kike faɗa kuwa? Ina tunanin ba kya cikin hankalinki ko kuma kina tunanin mafarki kike yi. To idan ma mafarki kike yi, ya kamata ki farka daga nan nauyin mafarkin da kike yi, saboda wanda yake gaban ki a tsaye a yanzu Faruk ne dan uwanki, wanda a da kika guje wa aurensa kika ce ba shi kike so ba." Jikina ne ya fara yin sanyi jin maganar da Yaya Faruk ya faɗa min, amma duk da haka na sawa kaina dauriya na ce, "Yaya Faruk, na san kai ne a tsaye a gabana. Abin da na faɗa maka da gaske nake yi, ba wasa ba. Wannan maganar da na faɗa maka har cikin zuciyata haka yake. Yaya Faruk, so nake yi ka amince da ni mu yi aure." Wata irin tsawa Yaya Faruk ya daka min, wadda ta sa na firgita, kana ya kalle ni ya ce, "Fatima, ba na son wannan shashancin naki. Lallai yau na tabbatar da baki da kunya da har kika iya tunkara ta da wannan maganar. Ko da yake menene abin kunya a gurinki, tunda a dama kika iya faɗa min ba ni kike so ba, kina da wanda kike so. Ki shiga hankalinki Fatima, kafin na dawo da ke hankalinki." Hawaye ne ya taran min a idanuna, dan jikina ya fara bani cewa ba zan samu nasara a gurin Yaya Faruk ba. Wata zuciyar ta ce min, kar ki saurin karaya Fatima, ki ci gaba da bashi haƙuri har ya amince da ke tunda akwai son ki a zuciyarsa. Na ce, "Yaya Faruk, na san na maka laifi a baya, amma na gane kuskure na. Na san kana duba abin da na yi maka ne a baya, shi yasa kake ganin kamar da wasa nake yi. Yaya Faruk, ka manta baya, ka amince min, ka ci gaba da sona kamar yadda ka sona a da. Yaya Faruk, na san har yanzu kana sona, bacin rai ne kawai yasa kake ƙoƙarin danne sona a cikin ranka." Wani irin kallo ya watso min kana ya ce, "Fatima, iya tunaninki kenan, tabbas na so ki a baya, sanda ban taba tunanin zan yi wa wata ƴa mace a rayuwata ba. Na shiga wani hali duka dalilin sanki, amma tun lokacin da kika nuna ba ni kike so ba, na sa wa kaina haƙuri da ke. Na faɗa miki wannan maganar lokacin da na je wa gini, kika faɗa min kina da wanda kike so. Tun a lokacin na fara roƙon Allah akan ya zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi a gare ni. Cikin yardar Allah sai gashi komai ya zo cikin sauƙi, ya bani ikon haƙura da ke, ya kuma musanya min ke da Nana. Babu abin da zan yi sai dai na gode wa Allah da ya bani Khadija a matsayin matata saboda halayenta na gari. Sannan a yanzu babu wanda nake so sama da Khadija. To ki sani Fatima, har yanzu ban canja magana ta ba na cewa na haƙura da ke. Ke ma kanki kina yaudarar kanki ne da kike cewa wai kina so na. Kin faɗi hakan ne kawai saboda yanzu kin rasa mijinki kuma masoyinki." Hawaye ne masu zafi suka fara zubowa a idanuwa na saboda tausayin kaina. Ban taɓa tunanin Yaya Faruk zai ki amincewa da ni ba saboda san da yake min a baya, sai gashi lokaci ɗaya ya nuna min cewa yanzu ba ni bace a zuciyarsa. Wallahi har zuciyata nake son Yaya Faruk a halin da nake ciki. Sai dai abin takaicin shine har yanzu ina jin son doctor a cikin zuciyata. Ga kuma son Yaya Faruk ya shiga zuciyata a lokaci guda. A raina yanzu na fi son Yaya Faruk ya aure ni, ya zama shine abokin rayuwata saboda halayensa. Cikin dauriya na ce, "Yaya Faruk, zan iya auren ka ko da a yanzu babu sona a ranka. Sannan ko da a ce doctor zai dawo, kai zan zaɓa, saboda a yanzu zuciyata ta fi karkata zuwa gare ka." Ya ce, "Fatima, ina son maganar nan ta tsaya iya tsakanina da ke, sannan ina so wannan maganar ta zama ita ce karo na farko kuma na ƙarshe da zaki ƙara faɗa min.
Ba na son magana makamanciyar wannan, domin in dai wannan ita ce alfarmar da kike nema a gurina, ba za ki taɓa samu ba Fatima. Ina fata kin fahimta ko? Ɗaga masa kai na yi sakamakon yadda na ji kuka yana son zuwar min. Tunda na ji Yaya Faruk ya ce ya haƙura da ni, na ji jikina ya yi min sanyi. Na san Yaya Faruk baya magana biyu. Maganar da ya faɗa min cewa ya haƙura da ni, na san har zuciyarsa take. Lokacin da ya faɗa min cewa ya haƙura da ni a Wagini, ban damu ba saboda a lokacin ina cikin mayan son doctor. Sai a yanzu da ya maimaita min cewa ya haƙura da ni, hawaye ne kawai yake zubo min a idanuwana. Yaya Faruk bai ƙara ce min komai ba, ya shiga motarsa ya ja ya tafiyarsa ya bar ni a gurin. Jiki a sanye na bar gurin na koma ɗakina. Kuka na fara yi na rashin amsa ta yi na da Yaya Faruk ya ƙi yi. Ban taɓa tunanin Yaya Faruk zai yi watsi da maganar da na zo masa da shi ba, duba da sona da ya yi a baya. Sai gashi ya ban mamaki gurin bijirewa bukatata. Me yasa Yaya Faruk ba zai manta da abin da na yi masa a baya ba ya amince da tayin soyayyar da na yi masa a yanzu? Why? Me yasa Yaya Faruk ya yi min haka? Hawaye ne yake zubo min na rashin madafa, dan na san na rasa Yaya Faruk kenan, sai dai idan wani ikon Allah ne zai sa ya dawo daga baya ya ce ya amince. Na ɗauki tsawon lokaci ina zaune a ɗaki na ba tare da na samarwa kaina mafita ba. Babbar matsala ta a yanzu shine babu wanda zan yi tunkara da maganar, dan ban san yadda kowa zai ɗauki maganar ba. Na san kowa da yadda zai fassara magana ta da canja min ma'anar magana. Idan akwai wanda ya kamata na faɗa wa maganar nan, bai wuce Anisa da Yaya Khalil ba ko Anti Jidda, amma na san ba zan iya ba saboda ni kaina na san da kunya na iya tunkararsa da cewa wai ina son Yaya Faruk a yanzu. Ba lallai ba ne su yadda da maganar da zan faɗa musu, saboda haka dole ne na bar maganar a cikin zuciyata tare da yin addu'a Allah ya kawo min mafita. Da wannan tunani na samu ƙarfin gwiwa a cikin zuciyata. A can ɓangaren doctor kuwa, tunanin da ya sa ma kansa kullum gaba yake yi. Yanzu ba abin da ya fi damunsa illa ya zo gurina ya bani haƙuri akan abin da ya yi min, sannan na amince masa a karo na biyu. Tunanin yadda zai tunkare ni yake yi saboda ya san ba lallai ne na saurare shi ba, duba da laifukan da ya yi min da kuma matsalar Mima. Ga wani irin sona da yake karuwa a cikin zuciyarsa wanda ko a da baya jin makamancin yadda yake ji a yanzu. Wannan tunanin su suka hana Dr. Sukuni. Shi kansa doctor ya san yawan tunanin da yake yi zai iya jawo masa matsaloli da dama, wanda yanzu idan yawa kansa gwajin BP yana hawa, ya san kuma duk tunanin da yake yawan yi ne ya haifar masa da hakan. Yau doctor ne ya tashi baya jin daɗin jikinsa, hakan ya sa ko shirin zuwa aiki bai yi ba. Ya jima a kwance ba tare da Mima ta shigo ɗakin ba. Kasancewar idan bata yi niyya ba a ɓangaren ta take kwana. Wayarsa da ke kusa da shi ya samu ya yi dialing lambar Mima. Sai da ta yi ringing biyu tana katsewa, a na ukun ne ta ɗauka, sanar da ita ya cewa yana neman ta a ɓangarensa. Sai da Mima ta gama jan aji sannan ta nufi ɓangaren doctor, ta same shi a kwance yana lullube da bargo. Da sauri ta karasa kusa da shi ta yaye bargon da ya lulluɓa, wuyansa ta taba ta ji zafi, alamar zazzaɓi ne ya kama shi. Cikin maraicewa ta ce, "Yaya Sadiq, menene ya same ka na jikinka da zafi haka? Ko baka da lafiya ne?" Murmushi yayi kana ya ɗaga mata kai alamar e. Ta ce, "Ina ne yake maka ciwo?" Ya ce, "Ƙirji ne ke min ciwo da kuma zazzaɓi da ciwon kai." Hannunsa ta riƙe kana ta ce, "Sannu Yaya Sadiq, Allah ya baka lafiya. Ko za mu je asibiti ne?" Girgiza mata kai yayi ya ce, "Kar ki damu Mima, akwai magunguna a gurina. Ki je ki haɗo min tea sannan sai na sha maganin." Miƙewa ta yi ta je ta haɗo masa tea ta kawo masa. A baki ta dinga bashi har ya sha rabin kofi. Sai ta ga ya sha maganin sannan ta fita daga ɗakin. Tunda Mima ta fita daga ɗakin bata sake komawa ba sai can da rana. Ko tunanin kawo masa abinci ma bata yi ba. Da daddare ma sai da ya roƙe ta ta dafa masa indomi sannan ta kawo masa. Ko da ta kawo masa indomin bata daɗe ba a ɗakin, kasancewar kiran da ƙawarta ta yi mata hakan yasa ta bar masa ɗakin. Sanda ta gama wayarta kuma bata koma ba, kawai ta yi kwanciyarta. Washe gari jikin doctor ya sake rikicewa don har ciwon ya fi na jiya. Numfashinsa da ƙyar yake fita saboda halin da yake ciki. Yau ko tunanin kiran Mima bai yi ba saboda baya jin zai iya ɗaga hannunsa ya ɗauki wayar ya kira ta. Gashi ko mominsa bai ce wa Mima ta faɗa mata ba, ya san da ta zo. Ƙirjinsa ne ya ji yana masa wani irin ciwo wanda bai san yadda zai fasalta yadda yake ji ba. Mima kuwa sai da ta gama abin da take yi, ta feso wanka, ta yi shiga na wasu ƙananan kaya, ta fesa turare, kana ta wuce kicin ta haɗo masa tea ta wuce da shi ɓangaren sa. In ban da ƙamshi babu abin da Mima ke yi. Tana shiga ɗakin ta ga halin da doctor yake ciki. Ai sakin cup ɗin ta yi ganin yadda numfashin doctor yake wahalar fita. Riko shi ta yi ta fashe da kuka tana girgiza shi. Doctor yana jin kukan Mima amma ba zai iya magana ba saboda matsanancin halin da yake ciki. Mima cikin kuka kuwa cewa take yi, "Doctor, menene ya same ka?"
Ni na sha jikinka yayi sauƙi, ashe abin yayi tsanani. Shi yasa jiya nace mu tafi asibiti amma kaki, yanzu ga halin da kake ciki nan. Da sauri ta fita daga ɗakin, ta yi wa mai gadin su magana, ya taimaka mata suka sa doctor a cikin mota. Kai tsaye asibiti Mima ta kai doctor. Suna zuwa aka karɓe shi, aka kai special room don ba shi kulawa ta musamman. Kasancewar doctor babban likita ne a asibitin, ana kuma ji da shi. Mima ta kira gidansu doctor ta faɗa musu halin da doctor yake ciki, sannan ta kira gidansu ta faɗa musu. Sanda momi suka zo da Daddy da su Hanan, kuka suka saka ganin halin da doctor yake ciki. Daddy ne ƙarfin halin kwantar musu da hankali. Ita kanta Mima jikin momin ta fada tana kuka ganin halin da doctor yake ciki. Lallashin ta Daddy da momin suka dinga yi akan ta kwantar da hankalinta, doctor zai samu lafiya. Sai da aka kwashe awa 1 akan doctor kafin a samu numfashinsa ya daidaita. Ba a bari an shiga gurinsa ba sai da aka yi kusan awa 2 saboda ana so ya huta. Abokin aikinsa kuma abokinsa Dr. Kamal shine ya nemi ganin Dad a ofis ɗinsa. Jin haka ya sa momi ta tashi ta bi shi don ta san dukkan wani bayani da doctor zai yi ba zai wuce akan ciwon da ke damun doctor ba. Bayan sun je ofis ɗin Dr. Kamal ne ya sake gaishe su, Daddy ne ya ce, "Wai me ke damun Sadiq ɗin ne?" Dr. Kamal ya ce, "Gaskiya Daddy, Sadiq yana cikin wani hali. A binciken da muka yi a kansa mun gano damuwa ce ta yi masa yawa, wanda hakan ya sa ya kamu da hawan jini. Na san kuma shi da kansa doctor ya san haka, kasancewarsa likita, amma bai yi ƙoƙarin kiyayewa ba. Sannan a binciken da muka yi mun gano cewa Sadiq yana fama da ulcer wanda ta fara zamar masa chronic. Yawan tunanin da yake yi da kuma ulcer da yake tare da ita ya kamu da ciwon zuciya. Saboda ita kanta ulcer tana iya janyo ciwon zuciya. Bare kuma ga tunanin da yake yawan yi ya tsananta." A tare momi da Daddy suka ce, "Ciwon zuciya kuma?" Dr. Kamal ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, mun yi nasarar shawo kan matsalar, kasancewar ba sosai ciwon ya taɓa zuciyar tasa ba. Za mu ɗaura shi akan magani. Sannan idan ya daina tunanin da yake yi, komai zai dawo normal. Sai dai yana da kyau ku yi masa magana akan ya rage tunanin da yake yi da kuma ƙoƙarin cin abinci a lokacin da ya dace." Momi kuwa kuka ta fara yi tana cewa wani irin tunani Sadiq yake yi da har ya kamu da ciwon da yake neman barazana da rayuwarsa. Yanzu banda wannan, ita ma Mima sai da ta ba da nata gudunmawar wajen ɗaura masa wata lalurar na kamuwa da ulcer. Dan na san rashin cin abincin da baya yi ne yasa ya kamu da wannan ulcer. Dr. Kamal ya ce, "Momi, zai iya yiwuwa baya cin abincin da ya kamata ne, ko kuma baya cin abinci a kan lokaci. Ita ulcer da kike gani mutum na iya samunta ba sai lallai baya cin abinci ba. Wata cuta ce mai zaman kanta da a yanzu ɗaiɗaikun mutane ne ba su da ita." Momi cikin kuka ta ce, "Ni na san doctor abinci bai dame shi ba, amma matsalar yanzu ta ɓangaren Mima ce, kuma wallahi wannan karan ba zan lamunta ba dan ba zan bari na rasa ɗana ba." Daddy ne cikin lallashi ya ce, "Take it easy Hajiya, insha Allahu Sadiq zai samu lafiya. Na san za su ba shi kulawar da ta dace, idan ma ya samu sauƙi zan masa visa ya je India don ya ƙara ganin likita ta ɓangaren cardiologist, tunda suna da ƙwararru a wannan ɓangaren sosai." Haka dai suka ci gaba da tattaunawa da Dr. Kamal kafin su yi masa sallama suka baro ɗakin. Momi kuwa ita kaɗai ta san halin da take ciki na tashin hankali game da ciwon doctor, sannan a gefe guda ga haushin Mima da take ji, ta san duk abin da ya samu doctor har da nata contribution ɗin. Saboda lack of caring ɗinta akan doctor, wannan karan ta ci alwashi akan cewa ba za ta juri ganin halin da doctor yake ciki ba, dole ne ta ɗauki mataki akan Mima. Sanda suka koma ɗakin doctor ya farka daga baccin da yake yi. Mima ce kusa da shi ta manne a jikinsa kamar za ta shige jikinsa. Hanan da Farida suna gefensa. Momi ce da Daddy suka karasa kusa da shi suna masa sannu. Ido kawai yake bin su da shi ba tare da yayi magana ba. Har yanzu numfashinsa da sauri-sauri yake fita, bai dawo normal ba. Dokto ya sake shigowa ya duba shi, kana ya bashi magunguna. Bai wani jima da shan maganin ba bacci ya sake ɗauke shi. Ranar da ya haka dokto ya kasance cikin wannan hali. Mima tun bayan sallar la'asar ta yi masa sallama ta tafi gida. Sai bayan magariba ta sake zuwa, kasancewar ita ta yi driving da kanta. Bata wani jima asibitin ba ta yi masa sallama ta tafi. Daddy ya so ya kwana da shi, amma Dr. Kamal ya ce ya bar shi kawai, shi zai kwana a wurinsa. Haka su Daddy suka yi wa Dr. sallama suka tafi, tare da godiya a bisa jajircewar shi Dr. Kamal ɗin. Washe gari ma haka mutane suka dinga zuwa duba Doctor. Abokan Daddy da kuma ƙawayen Momi, likitocin asibitin ma haka suka dinga shigowa suna gaishe shi. Sai doctor ya yi kwanaki 3 a asibiti sannan aka sallame shi saboda matsawar da ya yi akan a sallame shi ya koma gida. An ba shi hutu a asibiti kasancewar har yanzu jikin nasa bai dawo normal ba.
Yau kusan kwanaki 2 kenan da dawar doctor daga asibiti. Doctor yana zaune a falonsa yana kallon labarai yayin da Mima ke chatting a wayarta. Momi ce ta yi sallama ta shigo cikin falon. Mima ce ta amsa mata, kana ta ci gaba da danna wayarta. Kusa da Dr. Momi ta je ta zauna. Mima tunda ta gaishe da Momi ta kawo mata abin sha, ta ajiye mata a gurin, ta koma ta zauna ta ci gaba da daddanna wayarta. A lokaci ɗaya ma ta manna earpiece a kunnenta tana sauraron kiɗa. Doctor ne ya gaishe da Momi, kana ya jingina jikinsa a kafaɗar Momi. Cikin kulawa Momi ta kalle shi ta ce, "Ya jikin naka, Sadiq?" Ya ce, "Jiki alhamdulillah, ai na ji sauƙi." Murmushi ta yi kana ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi. Dadinka ya ce na gaishe ka, da daddare zai zo ya duba ka. Su Hanan ma suna gaishe ka, sun ce suna nan zuwa." Murmushi yayi ya ce, "Ina amsawa, Momi." Momi ce ta mai da kallonta ga Mima, wacce hankalinta yake kan waya da sauraron waƙar da ke tashi ta cikin earpiece ɗinta. Mamakin Mima ne ya kama Momi yadda ta nuna ko in kula da ita. Momi ce ta kira sunanta, amma bata ji ba saboda earpiece ɗin da ta sa ya toshe mata kunnuwanta, wanda sautin waƙa ne kawai yake fitowa daga ciki. Sai da Momi ta yi mata kira biyu, amma still Mima bata ji kiran ba. Ran doctor ne ya ɓaci, don haka cikin tsawa ya kira sunanta. Da sauri ta mai da hankalinta gare shi saboda tsawar har cikin kunnenta ta ji. Tare cire earpiece ɗin da ke kunnenta. Cikin ɓacin rai doctor ya ce, "Mima, baki ji Momi tana ta yi miki magana ba ne?" Cikin marerecewa da shagaba ta ce, "Ayya, sorry Momi, ban ji ba ne, kin san na sa earpiece a kunne na." Murmushin takaici Momi ta yi, a ranta tana ƙara mamakin halin Mima. Sai a yanzu ne ta ƙara tabbatar da dalilin da ya sa doctor yake kushe halin Mima da gujewa aurenta. Nisawa Momi ta yi ta ce, "Mima, magana nake so mu yi da ke." "To Momi, ina jinki," Mima ta faɗa. Momi ta ci gaba da cewa, "Na san kin san halin da doctor ya shiga na rashin lafiyar da yake fama da shi. Dr. Kamal ya mana bayanin cewa hypertension ne yake damunsa wanda yake so ya taɓa zuciyarsa. Sannan bayan nan kuma doctor ya faɗa mana cewa Sadiq yana da chronic ulcer. Kin ga kenan lack of caring ɗinki har da shi ne ya asasa ciwon da ke damunsa. Mima, na san irin zaman da kuke yi da doctor, amma bana so na saka bakina saboda bana so na shiga harkar ma'aurata. Abin da yasa kika gana miki magana a yanzu shine saboda condition ɗin da Sadiq yake ciki yana buƙatar special caring tare da kwantar masa da hankali. Idan ba haka ba ciwon nasa zai iya tsananta fiye da haka. Mima, na san wannan ulcer da ta samu Sadiq rashin cin abinci ita ce ta janyo masa wannan ciwon, don na san baya samu ya ci abinci yadda ya kamata. Kin ga situation ɗin da yake ciki yanzu baya buƙatar tashin hankali da hayaniya. Please Mima, ya kamata ki ƙara effort ɗinki wajen kulawa da haƙƙin da ke kanki. Ni kaina bana so na ga kuna samun saɓani a tsakaninku. Mima, kin san dai na ɗauke ki ne tamkar su Hanan, ba wai surukata ba. Shi yasa kika ga har na zaunar da ke ina miki magana saboda ina son ki canja halayenki. Tunda Mima ta ji Momi ta fara waɗannan bayanan, kawai ta ɗaure fuska. Sai da ta bari Momi ta gama magana take yi kana ta taɓe baki ta ce, "For God's sake Momi, ni me laifi na akan ciwon Yaya Sadiq? Shi ciwo yana iya samun mutum at any time. Sannan Momi, ni ina ganin har da laifin Yaya Sadiq gurin samun wannan ciwon, dan na san duk tunanin da yake yi bai wuce akan tsohuwar matarsa bane. Sannan ni Momi, na san ina ƙoƙari sosai wajen kulawa da shi, shine dai baya ganin ƙoƙarin nawa. Sannan wani lokaci kuma idan na yi masa girki sai ya nuna min ba shi yake son ya ci ba. Kin ga kenan Momi, no need na dinga wahalar da kaina wajen yin girki, tunda dai wanda na iya shi zan masa ko? Ke kanki Momi kin sani, ko a gidanmu bana shiga kicin na yi girki, sai dai in sa masu aiki su yi. Amma tun da aka yi aurenmu da Yaya Sadiq nake ƙoƙarin shiga kicin saboda na faranta masa, amma doctor baya ganin haka. To kin ga kenan Momi, ba da laifi kwata-kwata a cikin wannan al'amarin." Momi kuwa bin Mima take yi da kallo da mamakin yadda ta zauna tana jero mata maganganu son ranta ba tare da ta ji kunyarta ba. Miƙewa Mima ta yi kana ta kalle ta ta ce, "Momi, shikenan ko zan iya tafiya? Dan ni bacci nake ji, zan je na kwanta." Murmushin takaici Momi ta yi kana ta ce, "Shikenan Mima, za ki iya tafiya." Mima ta ce, "Okay Momi, ki gaida gida." Tana gama faɗin haka ta bar ɓangaren. Momi binta ta yi da kallo har ta bar falon. Jiki a sanyaye Momi ta juyo da kallonta ga doctor ta ce, "Sadiq, ka ci gaba da haƙuri da Mima. Ka daina sa tunanin Mima a ranka ko wani tunanin na daban, kaji? Ka ga dai yanzu ciwon da yake tare da kai baya son tunani. Kai likita ne kuma ka san haka. Ka dinga ƙoƙari kana cin abinci yadda ya kamata. Idan Mima bata yi girki ba, ka zo gida ka dinga ci ko ka kira su Hanan su kawo maka. Please Sadiq, ka dinga kiyayewa. Ba na so na rasa ka, na fi so na riga ka mutuwa, kaji?"
Hannun Momi ya riƙe yana murmushi ya ce, "Kar ki damu Momi, zan dinga kiyayewa. Kin san ita cuta Allah ne yake jarraba bawa da ita a lokacin da ya so. Ku ci gaba da taya ni da addu'a Momi, ke da Daddy." Momi ta ce, "Za mu ci gaba da taya ka Sadiq, Allah ya baka lafiya." Momi ce ta canja maganar da cewa, "Sadiq, ka faɗa min menene yake damun ka? Tunanin me ka saka a ranka da har kake da BP, sannan gashi ciwon zuciya yana so ya kama ka?" Ji yake yi kamar ya faɗa wa mominsa tunanina da kuma sona wanda a kullum yake addabarsa a cikin zuciya shine yake damunsa, amma yanzu yana ganin faɗa mata hakan bai da fa'ida, tunda dai bai riga ya tunkaren da maganar ba. Doktor ne ya ce, "Momi, kin san dan adam ba a raba shi da tunani, sannan ga stress ɗin aiki, kawai dai jarrabawa ce." Ta ce, "Allah ya kawo mafita ya yaye maka wannan ciwon." Sun jima da Momi tana ci gaba da kwantar masa da hankali, kana ta ce ya kira mata Mima su yi sallama. Ko da ya je ɓangaren Mima, samun ta yi har ta yi bacci. Duk tashinta da ya yi bai sa ta tashi ba, don haka ya koma ya sanar da Momi ta yi bacci. Raka Momi ya yi wajen motar ta ta ja, kana ya dawo ɓangaren sa. Dokto sai da ya kwashe kusan sati 2 a gida kafin ya koma aikinsa. Kullum burinsa bai wuce yadda zai tunkare ni ba, saboda ya san wannan ita ce mafita a gurinsa na samun sauƙin halin da yake ciki. Sannan yana kasancewa cikin nadamar abin da ya yi min, wanda a koda yaushe yake ganin rashin kyautatawarsa gare ni. Matsalarsa a yanzu shine yadda idan ya kira namba ta baya zuwa, tunaninsa ko na daina amfani da nambar ne ko kuma layin ne ya samu matsala. Yana ganin idan ya same ni a waya komai zai zo masa da sauƙi wajen fuskanta ta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi takwai ga shiri da Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White.